Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware ranakun 7, 8 da kuma 9 ga kowane watan Agusta a matsayin ranakun tagwaye na duniya. Tagwayen jihar Kano dai sun gudanar da nasu bikin ne a unguwar Hotoro da ke a jihar Kano, ta yadda ɗimbin tagwayen suka halarci bikin domin nuna murnarsu. Ga dai ƙarin hasken da wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar suka yi min a yayin da na halarci wancan taro nasu.
To, sunana Hassan Tijjani Salihu Kofar Mazugal, shugaban Twin Brothers and Sisters Empowerment Foundation Nigeria. Ma'ana gidauniyar tallafin tagwaye maza da mata ta ƙasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da fari da ya nuna mana wannan rana. A dama, as usual,
kamar yadda aka saba,
Ɗinkin Duniya tana warewa kusan kowane al'umma rana ɗaya ce, amma saboda sanin matsayi da martaba da kima ta tagwaye tun na asali, aka ware wa tagwaye rana uku, da 7 da 8 da 9 na kowane August dukkanin sabuwar shekara. Saboda haka muna godiya ga ita ma United Nation bisa wannan karramawa da ta yi wa tagwaye. Dama gidan karramawa ne.
Misali, wannan shine karo na nawa wannan taro naku?
Wannan akalla tun da aka kafa wannan ƙungiya ake gudanar da Shekara 15 ke.
Shekara nawa? Haka zalika shugabannin ƙungiyar sun yi ƙarin haske akan batun yadda suka mai da hankali wajen haɗa tagwaye aure saboda ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninsu.
Ai auratayya ma kusan da ita aka fara tun shekara ta 2007 ake auratayya tsakanin tagwaye maza da tagwaye mata, ma'ana Hassan da Hussein su aura Hassana da Husaina. Kuma alhamdulillah mun samu nasara ta wannan fanni, an yi auratayya, kuma alhamdulillah a ciki akwai tagwaye daga Rimin Gado da suka auri Hassana da Husaina, sun samu karuwar Hassan da Hussein, amma daga baya Hassan ya rasu, daga baya kuma ɗan uwan ya bi shi.
Yan Dawakin Tofa.
Yawa, 'yan Dawakin Tofa ma amin sun samu wannan karuwa ta Hassana da Husaina.
Kuma hakan take?
Muna godiya ga Allah.
Kuma hakan take?
Eh to, mu za mu ce hakan take ba hakan take ba.
'Yan tagwaye muke aure.
'Yan tagwayen sarari muke aure. Ma'ana ya da kanwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma muna nan da izinin Allah za mu ƙara da Hassana da Husaina da izinin Allah.
Da yake batun murna ake yi, na fara da jin ta bakin wasu tagwaye maza inda suka tofa albarkacin bakinsu akan ranar tasu da ma ra'ayinsu na auren tagwaye.
Gaskiya wannan rana babbar rana ce, muna farin ciki da ita. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana ta yan tagwaye, wanda abin da ya zama maka abin alfahari, duk inda ka je za ka ga kowa da ɗan uwan shi, ba wai ka ga wannan da wannan ba, a'a, haɗin kai za ka ga kowa da ɗan uwan shi. Abun wani abun alfahari a tattare da mu, ba za ka ji an ce wai ranar ɗan ɗaiɗai ba, sai dai ka ji ana ranar ɗan tagwaye.
Shi yasa aka ware muku kwana 3.
Shi yasa aka ware mana kwana 3, da ranar 7 ga wata da 8 ga wata da 9 ga wata.
Misali, ga shi mafi yawanci yanzu na ga ƙungiyar 'yan biyu ta ɗauki wani salo na haɗa 'yan biyu aure. Ba mu sani ba ko a naku ɓangaren.
Eh, muna da wannan burin gaskiya na auren 'yan biyu. Dalili na ɗaya shine kaga mun taso muna ƙananu tare, kun yi zami tare, ko menene tare. To aka samu akasi, muka samu mace daban-daban gida, dukkan gida za ka ga an samu mace ba su da tabbas, za ta iya raba mu gaskiya. Kuma idan ta raba mu, magana in Allah ta zalunce mu kuma ta cuce mu, kuma ba zan taɓa yafe mata ba gaskiya.
Sunana Usaini T. Aliyu. A wannan rana muna alfahari da wannan rana, kuma muna nuna farin cikin mu a wannan rana ta 'yan biyu wadda take Twins Day. Don haka muna miƙa wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana ta 'yan biyu, ranar 'yan biyu ta duniya. Don haka muke godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana ta 'yan biyu ta duniya. Allah ya maimaita mana wannan rana.
To ya batun auren 'yan biyu?
Eh, gaskiya batun auren 'yan biyu, kamar inda shugabanni ƙungiyar mu suke da wannan jajircewar, mu ma muna alfahari da wannan rana. Kamar yadda abin da ya taɓa faruwa a cikin ɗin ƙungiyar mu, PRO ɗin cikin ƙungiyar mu, kowanne ya Usaini ya auri Usaina, Hassan ɗin shi, shi ma ya auri.
Kuma hakan take?
Hassan. Gaskiya mu ma muna alfaharin Fatan haka Allah ya bamu 'yan biyu.
Da yake na ga 'yan biyu da yawa a gurin taron naku, kun samo ne ko baka samu?
A'a, ba mu samo ba dai, muna nan bincike.
Muna lalubawa.
Muna lalubawa har Allah ya sa a yi wannan. Sabida dalilin da ya sa muke so mu aure 'yan biyu, na farko kaga mun taso komai iri ɗaya, kaya iri ɗaya, makaranta iri ɗaya, firamare aji ɗaya, sakandare aji ɗaya, haka muka yi diploma mu ma aji ɗaya. To don haka ga yanzu wata makaranta Hissar Muraji, Allah ya taimake mu mun samu ita ma kuma aji ɗaya course ɗaya. To da haka ne muke cewa in Allah ya yarda za mu ɗore har wannan, muna fatan ma ranar mutuwar mu ta zama rana ɗaya. Saboda yanzu kaga idan mutum ya auri daban-daban, ko ni na auri wata daban, shi ya auri wata daban, to fa akwai ƙalubale da yawa za su dinga shigowa. Saboda me za ta gani, tunda mu mun ɗauka abun Hassan na Usaini ne, abun Usaini na Hassan ne, to za ta ga ai mijinta ya fi wannan kuɗi kuma yana masa komai da komai, ya ɗauki abun nan guda ɗaya. To kaga idan amma 'yan biyu ne muka aura, to idan kin yi wannan abun, kin yi wa 'yar uwarki wannan abu.
Su ma dai 'yan tagwayen mata sun bayyana ra'ayoyinsu mabambanta har ma da martaninsu kan batun auren jinsin nasu tagwaye.
Sunana Salalu Muhammad Auren Gaskiya ina farin ciki da wannan rana da aka ware mana ta mu 'yan biyu, mun samu daraja da girma da matsayi da mukami, darajar asalin 'yan biyu da Allah ya ware na Fatima darajar wannan Allah ya ba mu wannan matsayi, muna godiya, mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Usaina fa?
Assalamu alaikum. Sunana Usaina Muhammad Aisami, wacce nake
Me yasa ku bari?
Muna farin ciki da wannan rana da Allah ya karrama mu, wanda ba a ba wani mu ba, mu kuma Allah ya zaɓe mu ya ba mu suna 'yan biyu, wanda ba mu muka yi zaɓin hakan ba, Allah ne ya niyya ya zaɓe mu a hakan. Muna godiya kuma muna alfahari da wannan darajar 'yan biyu na Sayyida Fatima. Allah mu ma ya zaɓe mu ya sanya mu muka zo a cikin 'yan biyu, kuma muna farin ciki da haka, muna godiya.
Na'am. Wace ce Hassanar, wace ce Usaina? Ce ce babba. Misali ga wannan rana, me za ku tofa?
Muna farin ciki da wannan rana. Muna yin murna sosai. Allah ya ƙara haɗa ƙungiyar tagwaye, Allah ya ƙara haɗa kawunan.
Akwai yiwuwar a aure 'yan biyu ko kuma kowa daban-daban za a
Ai ta haka ta ma tana da
Dan biyun ta aura?
A'a, ba 'yan biyu ta aura.
Ke fa yanzu ya naki ɓangaren ya abu?
Ana Allah zai kawo, ana addu'a.
Dan biyun ne ko?
Kai, kai, riƙe yaron da, riƙe yaron da. Bashi rubashi.
Sunan
Sunana Hassana Usaina da Musa.
Misali ga wannan rana, me za ki tofa a kai?
Gaskiya muna farin ciki sosai, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan.
To mun gode. Maimaita sunan.
Sunana Usaina Musa.
To ga wannan taro, me za ku tofa a kai?
Ina
Ya batun shirin auren 'yan biyu?
Allah ya kawo, muna fata.
Sunan ki? To me za ki ƙara a kai?
Gaskiya na yi farin ciki sosai da sosai da wannan rana ta.
Akwai batun auren 'yan biyun ke?
Allah ya kawo gaskiya.
Amma a ra'ayi kin fi son auren 'yan biyu ko kuma dai kowace ta fita?
Ya albarka nake so zaɓa ba.
To mun gode.
An dai fara bikin ne a jiya Lahadi, inda za a kammala shi a gobe Talata. Kuma dai Hausawa na yi wa tagwayen take ne da biyu kyautar Allah. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau, Bakandamiya TV daga jihar Kano.